لله الذي جعل الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه ولو كان حرا قريشيا. والصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر للشيخ الحسن سيد آدم جوس. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. واغفر للشيخ والشيخ إسماعيل إدريس والشيخ زكريا يا ولي والشيخ عثمان محمد وسائر المسلمين والمسلمات والشيخ إبراهيم بابا الشكاف.
Wai me ya faru kalan ne?
اللهم اغفر لهم وارحمهم وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Duk wanda ya zo wannan majalisi ya san Sheikh Alhassan Sa'id bai rasu ba. والذين آمنوا وتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم. Allah ya gafarta wa malam. Na zo na riski malam yana mana tafsirin Alƙur'ani mai girma, kuma na zo kan wata aya mai haɗari. Fama asbarahum. Wata rana ana zaune a majalisar Annabi Muhammad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na san mutum na ƙarke da za a kai gidan wuta, kuma shi ne na ƙarke da zai tafi gidan aljanna. Wani ba kawai na majalisar manzon Allah ya ce, za a raba shi biyu ne? Annabi ya ce, a'a, zai je ya zauna a wuta ɗan wani lokaci, za a ciro shi, za a mai da shi aljanna. Yanzu wanda bai sami NCE ba, a yakan so ya samu ko free NCE ko? To shi wannan free jahannama ne, baya cikin yan khalidi na fiha. Annabi Muhammad ya ce duk da ba dadewa zai yi a wutar ba, za a ciro shi a mai da shi aljanna. Shekarun da zai yi ba dadewa zai yi ba, kawai to za a dan sa shi ne a ciro shi a kai shi aljanna. Shekarun da zai yi adadin yawan ƙasa da ke duniya. Adadin ƙasa. Don Allah gobe ka mamaye mu duk gaba ɗayan mu da muke masallacin nan, ka zo ka share masallacin, ƙasar za ta ƙidayu? Ka dubi Plateau, dubi girman jihar Plateau, ka isa ka ƙidaya ƙasar? Dubi girman Najeriya, dubi girman duniya. Kuma kwanan lahira ba irin na duniya ba. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati. Ummuna Aisha radiyallahu anha, matar Annabi Muhammad, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sanda zai kwanta a ɗakin ta yana wata addu'a, yana: "Allahumma qina azabaka yawma tab'athu ibadaka, Allahumma qina azabaka yawma tab'athu ibadaka." Shi yasa suratul Furqan, ibadur Rahman wallazina yaquluna rabbana srif anna azab jahannam inna azabaha kana gharama. Yan uwa, lokaci ya riga ya kure, amma hadisin ummuna Aisha radiyallahu anha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqin nara walau bi shiqqi tamra, to mu guji abin da zai kai mu wuta. Wannan ayar ta fama asbarahum ala nar, wallahi idan malam zai zauna ya tafsirin ta baɗuwar haka ba zai gama fassara ta ba. Shi yasa duk wanda kaga Allah ba wa haƙuri na duniya, da an tafi lahira, duk wanda kaga Allah ba shi haƙuri dan wuta ne. Domin su ne Allah zai ce mu isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. To wutar kuma fa mu nemi tsarin Allah da dukkan su gaba ɗaya, la hasaba abuwa li kulli babin minhum juz'un maqsum. Duk abin da zai kai ka wutar saƙara kar kai, domin idan kiyama ta tsaye mun tafi aljanna insha Allah. In wuta sun tafi wuta, Allah ya sauke su lafiya, to za a binciki juna a aljannan. Muka waiwaya ba mu ga wani ba, za a ce a tafi jannatin na'imu bayi nan, jannatin ma'awa bayi nan, jannatin khuld bayi nan, rayyanu bayi nan, firdaus. To sai a leƙa saƙara, to sai ga hango ana babbaka shi. Allah ya saba mu ciki. Anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu. To duk wanda bai sallah yana saƙara wallahi. Duk wanda bai sallah, idan kiyama ta tsaye, in kana son neman shi, tafi ta saƙara. To kuma kar ka ga baka shiga saƙara ba ka kama murna.
Akwai laza. Allah ce kalla innaha laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Kangararru waɗanda suka juya baya, a laza ake samu su. Nan ma in baka shiga ba kar ka nutsu. Akwai jahimu. Allah ce fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima. Duk wanda ya ƙetare dokar Allah, yayi dagawa, ya zaɓi duniya, shi ɗan duniya ne. Na yi wata shari'a da ta tada mun hankali. Wa da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya. To wan shi ne mai arziki, afuwan, ƙanin ne mai arziki, sai ya jawo wansa ya ɗora shi akan dukiyarsa, bai da kokobo. Bayan rasuwan ƙanin sai ya ce a bashi dukiyar zai riƙe, ya sa yara makaranta, ya siya musu abinci, ya yi abin da zai iya. Yara sun taso suna son haƙƙinsu, ya ce kuɗi sun ƙare. Mai anguwa ya sulhu, limaman anguwa suka yi sulhu, har abu ya zo kotu. Na jawo mutumin nan can ba mu yi sulhu ni da shi, na kawo ayoyi da hadisi, ya ce wallahi kuɗin su ya ƙare. Na tambayi yaran akwai wasu kadarori, suka ce suna da kadarori. Sai ce to ku yi haƙuri, ina babu? Suka ce ya mutu. Na ce ya kuke? Suka ce sun haƙura. Na ce to shi ma ku bashi da Allah, Allah zai ansa muku haƙƙin. Wallahi babban su sai je ce baba ka ce ba kuɗin mu hannun ka? Ya ce babu. Suka ce idan da kuɗin mu ka ci na wuta a gaba na. Ya ce ina na khalidi na fiya abada. Yanzu ya yadda ya ci na ne, yanzu na khalidi ne yake nema. A Najeriya akwai irin waɗannan mutane. Wa asar al-hayat ad-dunya fa inna al-jahima, ita ma jahimu idan ka ga baka shiga ba kar ka nutsu. Akwai hawiya. Allah madaukakin sarki cewa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu, duk wanda aka auna aikin sa ran tashi alkiyama zunubin sa ya rinjayi ladansa, uwarsa ita ce hawiya. Ita ma in ka ga baka shiga ba kar ka nutsu. Akwai sa'ira ta waɗanda ba su ma yarda da tashin kiyama ba. Bal kazzabu bis sa'a wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Ita ma sa'ira in ka ga baka shiga ba kar ka nutsu. Akwai hudama. Allah ce kalla la yunbazanna fil hutama wa ma adraka mal hutama narullahi al muqada allati tattali'u ala al af'ida innaha alaihim muqsada fi amadin mumaddada. To nan ma kar ka nutsu, dole sai ka ganka aljanna, domin akwai ta ƙarshe, ita ce overall wutar jahannama. Ita kuma Allah ce inna jahannama kanat mirsada, ita madakata ce littagina ma'aba, makoma ce ta masu ɗagawa. Labisina fiha, Allah ce za su zauna cikin ta shekaru bayan shekaru, saboda shekaru ba su da adadi. La yazuquna fiha bardan illa hamiman wa ghassaqa. To shi yasa Allah ya ce fa man zuhziha anin nar wa udkhila aljanna to faqad faz. Duk wanda Allah ya tsallakar da shi daga saƙara, laba, jahimu, hawiya, sa'ira, hudama, jahannama, kar ka nutsu sai ka ganka a gidan aljanna. To lokacin da ka ganka a gidan aljanna faqad faz. Kuma alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kuma ɗan uwa, duk abin da zai kai mu wutan nan waɗannan abubuwan guda takwas. Abubuwa guda nawa? Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. Wallahi wani mata za su kai shi wuta. Wal banina, wani 'ya'ya za su kai shi wuta. Wal qanatir al muqantara, wani dukiya ce za ta kai shi wuta. Min al-dhahab wal fidda, wani zinare, wani azurfa, wal khayl al musawwama. Yanzu wani ba bai da komai zai zo junction kawai ya ga motar miliyan 80, ka je na saura girs, ko a rage ma hanya ko ta kaɗe ka, ko ka saba ma Allah ka same ta. Dole ɗayan uku sai ya faru. Wal an'ami, da dabbobin ni'ima, wal harsi. Allah ya ce zalika su ke nan fa jin daɗin rayuwar duniya. Kuma a tara maka duniyar, in Allah ya tsawaita maka rayuwa, ba ko ɗaya da zai amfane ka. Ai wasu sun mutu gabanin qad jama'u falam ya'kulu, sun gama tara dukiyar ba su ci ba sun mutu. Wa banu walam yaskunu, sun gama gina gidajen ba su shiga ba sun mutu. Wa qata'u libasa wa lam yalbasuha, an yanko yadi duka ba kai ga sawa ba an mutu. Wa amalu a'malan falam yudrikuha, an gama burace burace ba a riska ba.
Walam tara insanin bi ahlika wafiya. Kar ka taɓa tunanin wani zai tsaya daga inda ka tsaya, zai ci gaba daga inda ka tsaya. Saboda haka bayan Allah, mu nemi tsarin Allah daga wuta. Duk wanda ya san akwai haƙƙin wani misƙala zarra, allura, in ka arata wani maza mai masa, domin rana na nan zuwa, yau la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha bi qalbin salim, yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, yawma natwi as-samaa'a ka tayyi sijil lil-kutub, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi wahid al-qahhar. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah, jama'a, kaga mun fahimta yi. Alhamdulillah, dakta, Allah saka da alheri. Ka san kamar yadda ya faɗa, kowa ya gani a social media, wanda bai ce dakta ba to ya samu matsala. Kuma gaskiya ne, ka san shi malamin addini wanda yake cikin da ilimi malam. Ai shi ya kamata a ce malam dakta ko a ce professor. Amma sai a samu malam baki ma ba iya da suka ce professor. A ina? Ko mawaki. To Allah ya saka wa dakta da alheri. Muna godiya da wannan ziyara. Dama shi ɗan gida ne. Ɗan gida ne kuma ɗan uwa ne, amini ne, wanda duk wanda ya san marigayi Sheikh Dr. Hassan Sa'id to ya san Dr. Albani Zaria, saboda da shi ga ɗan uwa Malam Abu Zarri wanda aka fi sani da Kura. To waɗannan ƴan uwa ne, a gida suke, ba su da shamaki wanda alaƙa ce tsakanin iyaye da iyaye, tsakani da mahaifi, mahaifinsa alaramma ne.
sosai,
Shi yasa ka ga malam ya ce wa barazu lillahi wahid, zai wuce da takara kawai. To abin dama haka yake. To Allah ya saka mai da alheri. Kuma insha Allah ta'ala za mu samu lokaci in Allah da idan ya zo sai mu bashi mana muhadara, tunda yau mu rufe wannan karatu, sai ranar Litinin shi ma za mu rufe karatu Riyadu Salihin. To daga nan insha Allah sai muhadara da za mu yi, daga nan kuma sai Ramadan. To in Allah ya sa kuma da yana nan watakila mun yi dace, to in ba dai sauri yake ba, to in Allah ya tafi za mu samu dai insha Allah ta'ala lokacin da zai zo gari sai mu bashi dama sai muhadara insha Allah ta'ala. A samu tunda ko dan yanzu abin da aka samu ai an dan gutsara yi. Allah ya saka da alheri. Kowa Allah ya saka mai da alheri. Yadda muke haɗuwa a cikin wannan masallaci, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Allah madaukakin sarki ya biya mana bukatun mu duniya da lahira. Insha Allah ta'ala ranar Litinin dama da yake karatu ne muke na sallah, muna wato sauka ne duk sallah azhar da asar, magriba, isha, asubahi ina ci gaba da karatu. To in Allah ya so ya yarda saukan mu zai zama ranar Litinin sallar isha a nan masallacin insha Allah ta'ala. Allah ya kai mu kuma Allah ya tabbatar da alheri. Kaga duk bukatun mu buhu buhu insha Allah sai mu sauke su, kuma Allah ya sauke mana da su in Allah ya da gidan aljanna. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi.